Jama'a barkanmu da safiyar yau, wato da take Talata, wanda ya daidai da 5 ga watan Satumba shekarar 2023. Rahotanni da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar a dai takaddama tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin sojojin Jamhuriyar Nijar da kuma gwamnatin Faransa, duk dai abin ya ƙara ƙamari, inda har yanzu ba a samu matsaya akan takaddamar da take faruwa tsakanin ɓangarorin guda uku ba. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Firaministan cikin harkokin wajen Nijar, wato Muhammad Lamine Zeine, ya zanta da manema labarai kan sharuɗan da Jamhuriyar Nijar ta cika wa ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma za ka ji mu da rahoton bashi da yawa wato ƙasar Nijar katutu, inda gwamnatin baya ta hamɓararren shugaba Muhammadu Bazoum ta barwa gwamnatin sojin riƙon ƙwarya ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mun cika duk wasu sharuɗan da ECOWAS ta gindaya mana, in ji Firaministan Nijar. Firaministan Nijar da sojoji suka naɗa, wato Ali Lamine Zeine, ya ce ƙasarsu ta cika dukkanin abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ta nema daga gare su. Lamine Zeine ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya kira a yammacin jiya Litinin a birnin Yamai. Yana mai cewa amma har yanzu ba a cire takunkuman da aka ƙaƙaba musu ba. Abubuwan da suka nema su ne tattaunawa da ECOWAS da ganin shugaban ƙasa Bazoum da kuma saka lokacin da za a mayar da mulki ga farar hula, in ji shi. A inda ya bayyana cewa kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato zamanin mulkin soji, wato Janar Abdulsalami Abubakar da kuma Sarkin Musulmi sun zo nan sau biyu. Manyan malamai ma sun zo sau biyu na Najeriya. Kuna gani ni na raka su ga Bazoum. Sannan mun ce musu wa'adin miƙa mulki ba zai wuce shekara 3 ba, kuma lamari na al'ummar ƙasa, saɓanin yadda ake faɗa a kafofin yaɗa labarai, ba shekara 3 muka ce ba. Ya kira takunkuman da ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ta saka wa Nijar ɗin a matsayin haramtattu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli na wato shekarar nan da muke ciki ta shekarar 2023. Ya bayyana cewa suna fatan nan da makonni masu zuwa za a cimma matsaya tsakanin sojojin mulkin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Sai kuma rahoto kan gwamnatin riƙon ƙwarya ta ce bashi ya yi wa Nijar katutu a zamanin hamɓararriyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa ta tarar da tarin bashin dubban biliyon sefa da hamɓararriyar gwamnatin ƙasar ta ci, galibi daga ƙasashen waje. Wato Lamine Zeine, Firaminista Lamine Zeine ya zanta da manema labarai akan wannan batu kamar yadda za ku ji.
Taron manema labaran da ya kira ya Firaministan riƙon ƙwarya da ke bayani a taron manema labaran da ya kira ya fara da musanta kalaman da shugaba Macron na Faransa ya yi wa sojojin Nijar da ya ce sun ƙauracewa fagen daga don mai da hankali akan maganar riƙe madafun iko. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce dakarun ƙasar sun ƙara jan ɗamara a ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Ya ƙara da cewa gwamnatin riƙon ƙwarya ta tarar da biliyan ko kuma miliyar 2,200 na sefa na bashin da shuɗaɗɗiyar gwamnatin Nijar ta ci, daga cikinsu miliyar 3,200 daga ƙasashen waje. Abinda ke nufin bashi ya yi wa ƙasar katutu.
Tilas ai sai an koma an zamna da wanda suka ba da bashi, a tattauna a ga yadda za a yaye, za a ture a 'yan ƙasa, abun ya yi yawa.
Sai dai duk da haka, a cewarsa, sun biya albashin ma'aikata da jami'an tsaro na watannin Yuli da Agustan 2023 daga kuɗaɗen da suka samar a nan cikin gida daga lokacin da suka karɓi madafun iko kawo ƙarshen watan jiya.
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma, a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
A cewarsa, sun dukufa da ɗaukan matakan da za su taimaka ɗaliban firamare da na sakandare da na jami'o'i komawa azuzuwansu a sabuwar shekarar karatun da ke shirin kamawa a watan gobe da dai sauran bukatun al'umma. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce sun kaddamar da yunkurin ganin an cire wa Nijar dukkan takunkumin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta kakaba wa ƙasar.
Saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu. Ai kun ga sun zo mun zamana da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na rikon ƙwarya zai yi. Shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa, shine zai ƙayyade abinda muka ce kada ya wuce shekara 3.
Haka kuma ya jaddada cewa a shirye ƙasar take ta mai da martani ga dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja.
ECOWAS muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke, kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa ya fito hili ya huɗu, a shirye muke.
Batun hukunta masu laifuka, wato masu cin hanci da mahandama, na cikin abubuwan da Firaministan ya taɓo a ganawarsa ta farko da manema labarai.
Ali Muhammad Zan kenan da ya zanta da manema labarai a taron da ya kira na manema labarai. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoto da za mu kawo muku. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe tare da danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe. Kuma mun gode, bisalam.